'Yar talaka 'yar baiwa ba duk mutane ba, 'yar talaka bar kuka.
Rukayya! Rukayya! Na? Da Allah ki ɗauko mana ki zo ki fita da wuri ko?
Sashen mutane da idanu suke kallo, bar duba rigar Har kai margwalo.
Kina ina? Kin fito?
Na nawa ne?
To, ta 2,500 ne. To ki kula fa. Ki kula dan Allah ki kiyaye. Allah ya bada sa'a. Allah ya bada sa'a. Maza maza. Allah ya bada sa'a.
'Yar talaka 'yar baiwa ba duk mutane ba, 'yar talaka bar kuka.
Ok, baby na ake ne ya gida. So dama na zo gaida Hajiya ne, ta kira ni ne da akwai wani abu da take so ta gaya mu. Amma zan kira ki insha Allah.
Sashen mutane da idanu suke kallo, bar duba rigar wani har kai margwalo.
Awal Wizi.
Ah, baby na ake ne.
Sai yanzu ka ga damar zuwa ko?
Wallahi nake gaya miki bana gari. Ina can London ne, babana ya aika ni ina dan gyaggyara mai wasu stops ɗinsa.
Kai, ni fa dama an gaya mini irin abubuwan da kake aikatawa. Ka san me yasa yanzu na kirawo ka?
A'a.
Dama na kirawo ka ne domin in sanar da kai cewa mahaifina ya tursasa min akan na fitar da miji nan da sati ɗaya. Idan ba haka ba kuma zai mana aure. Shi yasa ni kirawo ka, idan da gaske kake kana so na ka fito.
So kin san menene, yanzu dad ɗina commitment ya mai yawa. Kin gane, yana da waɗansu abubuwa a kansa ne. Amma ki bari dan Allah ya nutsu, idan ya nutsu zan zo in gabatar da ke komai a samu a yi shi, kin gane, cikin komai mu sa shi a mahallinsa. So kake damu da Allah.
Kaga, ni fa dama an riga an daɗe da gaya min cewa fa ba fa sona kake tsakani da Allah ba. An daɗe da gaya min cewa baka sona tsakani da Allah, ni ce kawai ban yadda ba.
Yanzu da akwai wani fili da ya bani. Kin gane, a can a Dubai ya bani filin nan. So nake na zauna ne mana gini. Ke kya ce masarauta ce. Ke muka tashi ma anan ba anan za a yi auren mu ba da komai, can a Dubai za mu je duk mu yi wani luxury life din mu. Kin gane?
Wai kana nufin sai yanzu ma zaka fara gini?
A ai ginin ba wai ƙaramin gini ba, mai kyau ake so a yi. Yanzu ina da gidaje da yawa.
Kai, Ni fa na gaji da irin waɗannan abubuwan da kake Na gaji da irin waɗannan abubuwan da kake mini.
ga su nan. Ke estate zan gina miki.
Ni fa dama an daɗe ana gaya mini irin halayyar ka ban yadda ba.
Oh, kina bin abin da mutane suke faɗa kenan? Ba kya jin?
Haka shikenan, ba haka bane ba. In dai har da gaske kake yi, abin da mutane suke faɗa ba gaskiya bane, ka fito kawai.
Ba na gaya miki da akwai matsala a gabana bane ba, wai me yasa kike haka ne?
Kaga, duk wata matsala ajiye ta a gefe.
ki tsaya ki Okay, yanzu kina bin jita-jitan mutane ne ko?
Ai ba jita-jita ba ne, ga dahir.
To shikenan, ba wani abu, tunda mutane kike bi, ki je sai ki biye musu. Ki je can ki ƙara.
Salamu alaikum.
Billo to dole sai Kowa na bai so.
Da gani na kya riƙe baki mana. To Hajiya, abin nan naki na fahimci cewa ba saboda Allah kika zo kika kama hayan nan. Ki ƙarshen ta ma ki cinye gidan nan. To duk yanda za a yi wata 2 na baku ku tashi, ko a kawo min kuɗin haya na, ko a tattaro kayan ki ki fita na bi ki ragowar bashin kwanakin da kika yi baki biya ba, ko kuma a bani kuɗi na. Kwana ɗaya ni fa ake biya na kuɗi, ba wai sai ma rana ya cika ba. Ana tsora kwana ɗaya kwanakin kai kare ake ƙirga kuɗi na a zo a bani har gida, amma yadda kika sa ni na tawo.
Yar talaka
Haba Alhaji, ka yi haƙuri mana Alhaji, don Allah ka yi haƙuri.
A'a, ni ma yin tsugunna wallahi. In za a cuci mutum sai a ba wannan, ni ma na iya duk siyasar.
Yi haƙuri Alhaji.
Kin ga, ki tattara ina ki ina ki in kin san babu kuɗin da za a bani. Kina ji? Kina ji da kyau ko? To, wata ɗaya na baku ko wata 2. Ku tattare ina ku ina ku ko zo in sa wani.
Alhaji, ka yi haƙuri.
Ɗakin da ya ba a ciccire min da ne ni kawai magana ta ta ƙarshe a gunki.
Alhaji, Allah ya baka haƙuri. Ka yi haƙuri Alhaji. Haba Alhaji.
'Yar talaka 'yar baiwa ba duk mutane ba, 'yar talaka bar kuka.
Wai ina wannan take ne do Allah? Inda ta zuba abincin nan ni ban ganta ba, tana ina ne?
Sashen mutane da idanu suke kallo, Bar duba
Delu, ina kika shiga ne?
har kai margwalo.
Delu!
Shi arziki kashi Sanda ya bullo, to dole sai ka yi shi kowa na bai
Ina kika shiga ne? Wai ke daga zuba abinci kawai sai ki shiga ban ɗaki? Ke daga kin dafa abinci, kina gama zuban abinci sai ki shiga ban ɗaki. Ni wallahi ba na son irin wannan wallahi. Lokacin ta yi shiga ban ɗaki daban, lokacin harka abinci daban. Kina ganin yadda yanzu yanayi yake, ana ta yin gargaɗin in ka shiga ban ɗaki ka fito ma ka wanke hannunka, saboda wannan sha'anin kwalara ɗin nan da ake abun nan ɗinsa mutane yanzu yanzu na aurensa. Kin gama zuba min abinci kawai zai shiga ban ɗaki. Yanzu dai daman abin da yasa nake ta neman ki, nake so mu yi maganan nan da ke. Na yi magana da mai siyan sif ɗin nan. Kin san abin da yasa kika ga na kasa zama sai yawata yawata nake in wannan gari in wannan gari? Ba shi kan nan ba da suka dame ni, ni ma ba fa so nake ba in zo in haƙura in zauna. Ki yi haƙuri, kin ga wancan karin na sai da kujerun nan naki, amma ina sane kar ki damu. Yanzu ki bani wannan sif ɗin taki in siyar da ita. Idan na siyar da ita zan abun nan ɗinsa na bibbiya bashi nan, zan zauna ba inda za ni, kuma ina da harkokin da suka zo nan gaba na ma sai fili katon gida zan gina miki, in sai miki kayan ɗaki lafiyayyu, jin bet ma yau ɗan waje zan sai miki, ba ɗan Najeriya.
Mai gida ke.
Ɗan Dubai zan sai miki yau.
Gaskiya, gaskiya mai gida. Abin da kake yi ba na jin daɗin shi. Sabida haka, gaskiya mai gida, gaskiya sai na yi shawara.
To ko ba su zaki ba shawara ba, ni ba mijinki ba ne? Kin kusa dinga shiga cikin matsala, ina ta tafiya nan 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 na wuce ya dan kira ake mu, eh, ga ka san wai ko abu ɗinsa a makaranta, yara na ma, ƴaƴana a makaranta ma gori ake musu, abun ku ya cika cin bashi. Yanzu ba za ki rufa min asiri ba? Ashe duk duniya wanda kamar ki, eh, ke sai ta gaban goshi, ba za ki iya rufa min asiri ba kenan. Menene sai kin shawara? Da wa za ki shawara? Da ni ba za a kai aljanna ki bana ƙarƙashin kafata. To da wa za ki shawara yanzu? Ai tunda babu ma babu tsoho, da ni ne ni kadai aka ce ni ne nake da iko akan ki, da ni za ki shawara. To da wa za ki shawara? Me a ciki? Taɓa irin wannan sai kai da matar kawai za ta rufa ma asiri ba. Me amfanin ka wurin mutum da ba ta rufa asiri ba? A kamata dai a ce wani abin ɗinsa menene su ki ba ni mana, menene a ciki? In za ki haƙuri ki bawa.
Ina gashi cinikin da
A'a.
ina bin 350.
350? Kai, to, sa Allah ya sa masa albarka.
Na ɗan yi wani laifi sai da nai kuma na ga tunda ban gaya miki ba. Na fasa banki na na sai wannan waya.
Kai Rukayya, Rukayya. Kai, subhanallah. Ya ba ki jin shawara haka shi Rukayya?
To a inna na ga duk abokan makaranta na duka in za a yi test duk ana ɗan tutturowa a ce ga inda za a karanta za a yi test a kan shi.
To shi kenan. Allah ya miki albarka. Allah ya albarkaci rayuwanki. Allah ya baki miji na gari. To gashi, ki shirya ki je ki dan duba min aiki.
Wata yau baki fito da wuri ba.
Wallahi ruwan sama akai kuma gashi ya jika mana itace.
Ya jika itacen?
Wallahi.
Ki ce yau Allah ne ma dai za mu samu abincin.
A to kai ma kaga.
Kin ganni dai gaba ɗaya yau. To, a zuba min na 60 dan ko?
Yanzu ba na.
Ba na 60? Komai dai yayi tsada kenan ko? To sana 70.
Ina ta fata ce dambu daga na 100. To gaskiya eh.
Haka ne fa, ke ma kina da gaskiya. To a zuba mini ko?
Baka ban kuɗin ba.
Kuɗi kuma? Ai dama muna siya muna biyan. Ok, ai ba akwai tsohon wanda na ci ban bayar ba ko? To sai a haɗa a biya ko? Ƙwarai kuwa. Zuba mana.
Ha, ba ni kuɗin gaskiya.
Wancan ma dai rashin sani ne ban baki kuɗin ba, amma yanzu ai da kuɗi a ciki.
Yawwa ƙanwata. Alhamdulillah. Allah mun gode ma. Ha. Dambu tun lokacin kakanninmu muke cin dambu. Kai. Alhamdulillah. Ni ba asalin dambu ma dai. Ko daga ina aka yi shi ma dai oho. Amma ya yi fa. Ƙanwata, ƙaro na 30. Ni ƙanwata. Kuma ina cire 30 ba kuɗin ruwa. Ga ya gumi nake kamar na zama wani ɗan to riƙe.
30 fa nake gani.
130 fa kenan.
To wancan ɗarin ai an riga an gama lissafin ta tunda an zuba.
A ina lissafin? Bayan ban ƙoshi ba ki ce an gama lissafi, har biyan bashi ne miki.
To ba na 30.
To riƙe nan ya haɗa lissafin.
A ba bashi.
To. Ai roban ma in na tafi da ita ina ji ba za a rasa masu siya a bayan gari ba ko?
Haba baby. Ai bana jin ki sosai ne ai shi yasa kika ga na kira ki. Eh, to amma in banda abin ki baby, ke da zaki turo mu yanzu wannan hoton da ki duba bayan da ke wani ƙudin ne kanki, kika ce wata tsohuwa. Ki duba irin kyakkyawar surar da Allah ya miki. Habba habba, dan Allah ni in so samu ne ƙara ɗauko mun wayansu. Ke ni in so samu na ne ma dan Allah ki ɗan koma gefe mana ko da mi video call kawai, mi video call. To kuma dan kina cikin mutane shi to ki koma mana ɗaya gidan, me amfanin? Yawwa, to ko kefa ina ha ki sako ina irin rigan nan da na so miki, irin kayayyakin nan da na kakkawo miki. Ai to ko kefa yanzu haka za mu yi haraka da ke? Kin san ni in haraka kuɗi ne ba na ji. To ko ke ma ki duba yadda na makale miki saboda irin kyakkyawar surar da Allah ya miki. Dubi surar ki. To ko da huri inda ya ce ba za ta gaya miki kyau ba. Wallahi azima. Eh, to shi ke ina sauraron ki. Turo mu. Okay. To shi ke kin gani eh na yi bako ne da Allah later zan kira ki abu ba very soon. Love you. Ah, Alai Sadiq. Ya yau?
Alhamdulillah. Wallahi Alhamdulillah.
Na ƙoƙari.
Wallahi Allah ai ta Kano na taso. Na taho gurin ka direct saboda wata harka ce. Janu nan gaban komai. Na saita ta saita Alhaji. Za mu kwashe. Kana da fasan ta sun ƙarfi a ciki. Su ka saura ka san mu ba wani magana abu nan ba wani kure-mure. Harka ce na zo da ita. Ka samu in samu abin da nake so na gama komai. Miliyan 2 ce ta rage mu. Nake so ka bani aron miliyan 2 zan je biya wannan harkar. Ba wani matsala, miliyan 2.
Miliyan nawa?
Eh, ita nake so in je an gama komai kana da fasan ta sun tsoka. Alhaji ai mun kwashi ta yanke saka.
To, Alhaji Sadiq, ka san yadda muke ni da kai. Na yadda zan baka kuɗi, amma ba za ka samu miliyan 2 saboda ka san mu ma kanmu yanzu yadda abubuwa kasan nan yadda ta kasance abubuwa da sun zama wani iri. Matse mu ake mu ma kuma dai gashi nan. To amma za ka samu miliyan. Sai dai Alhaji Sadiq ka san ni ba na wasa da kuɗi. Ni da kuɗi ka san babu wasa. Kai mun alƙawari yaushe za ka kamo, sannan kuma ka gaya min nawa ne percentage ɗin.
Habba Alhaji, ai ni nake gaya maka. Kar ka ji wani abu. Kana da fasantas a ciki kuma harkar nan janu ce ba. Ni ba na gano samun ne direct na taho wurinka. Banda samun na gano ma ba zan zo ba.
Amma fa kar ka manta ka ce da percentage. Kuma zan baka ne a bisa alƙawari da lokaci. Ka san ni ban da wasa kan kuɗi. In dai ka ɗau mun alƙawari ka ce ranar kaza baka kawo mun ba to fa ka san.
To Alex, ni da kai abu ne ɗaya ba abun nan gaba ɗaya ba zai wuce wata 2 ba. Wata 60 an gama komai zan zo maka da kuɗinka da fasantas ɗinka. Wannan karkaji komai da wani abun nan ɗin karkaji komai.
Ba matsala. Insha Allah zan baka miliyan 1.
To na gode fa.
To shi kenan da sai na ji ka.
Shi kenan.
Na gode. Madalla.
Sashen mutane da idanu suke kallo, bar duba rigar wani har kai margwalo. Shi arziki kashi ne duk sanda ya bullo, to dole sai ka yi shi kowa na bai